Shimfiɗar Mijina kashi na uku. Cikin farin ciki Fatima ta amsa haɗi da godiya. Princess Ishat. Mahaifiyar Anwar ta tare su da murna. Cikin ƙanƙanin lokaci aka cika musu wajen da kayan ciye-ciye. A nitse suka gaishe ta, ta amsa da faran-faran, da alama dai ta lura suna zaman lafiya. Lokaci guda ta ɗaura fiska, ita dai Maryam bata ma lura ba. Hankalinta yana wajen tunani mai mami za ta faɗa mata da har take neman ta. A iya saninta bata taɓa wani magana da ita mai muhimmanci ba. A ɗarare ta ce da Zulaihat tana nan kuwa? Hajiya Jamila ta yamutsa fuska kafin ta ce, wani abin za ta miki? Dama za ta raka Fatima kasuwa ne. Daɗa ɓata rai Hajiya ta yi ta ce, daɗin haihuwa fa kenan, a ce mutum shekara 2 ko ɓatan wata bai taɓa yi ba. Ita amaryan ma ban ga alamar motsi a tare da ita ba. Wani mummunan faɗuwar gaba ne ya diro wa Maryam, ita har ga Allah ta manta da wani zancen haihuwa, tunda ko a fuska Anwar bai taɓa nuna mata ba, to wai ma shekara 2 kawai an fara mata gori. Tsaki ta ja a ranta, miƙewa ta yi kamar bata ji abin da Hajiya ta faɗa ba. Bari zan je wajen mami, idan an samu yaro zai raka ta. Hajiya ta yi sheƙeƙe tana kallon halin ko in kula da Maryam ta yi wa maganar tata. Fatima kam kamar za ta rusa ihu take ji, da sauri Maryam ta fita har tana tuntuɓe. Hajiya Jamila ta yi kwafa ta dubi Fatima ta ce, babu abin da ta isa, babu abin da ta iya yi sai shan ƙwayoyin hana haihuwa. Ni na san Anwar bai sani ba, amma da tuntuni ya ɗauki mataki. Fatima ta kaɗu sosai a ranta ta ce, me yasa anti za ta yi haka? Alhali mijinta na son haihuwa. Hajiya ta katse mata tunani da cewa, baki ga ina fara magana ta kau da kai ba? To ni dai Allah ya gani ina so na ga jikana. Abu ɗaya zaki min, ki taimake ni kuma ki taimaki mijinki. Zan ba da kuɗi yanzu a siyo min ƙwayar ki saka a ɗakinta inda kika tabbatar zai gani. Idan ya gani na san zai ɗau mataki kuma za ta daina sha. Zaro ido Fatima ta yi tana kallon Hajiya kafin ta fara girgiza kai alamar ba za ta iya ba. Hajiya Jamila ta daka mata tsawa tare da cewa, kina so na mutu ban ga ɗan Anwar ba ne? Ki faɗa mini hakan mana. Ki ce min ke za ki haihu shi kenan za ki haifa min. Dukanku da nake gani nake so ku haihu, ina so ku cika min gida da jikoki. Ki yi abin da na ce, zan baki so da ƙaunata irin wadda mahaifiyarki ta miki. Fatima hawaye yana zuba a idonta, bata san dalilin su ba. Ta ce, na amince zan yi. Cikin farin ciki Hajiya ta ce, to ko ke fa, idan banda abinki wa ke son kishiya haka? Kwantar da hankalinki, kin ji ƴata, zan kula da sauran lamarin. To shi kenan, farko kenan daga cikin littafin Shimfiɗar Mijina kashi na uku, wanda ya samu rubutowa daga Princess Ishat. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi. Cikin ruɗani ta shige gida, zuciyarta duk a jagule. Mami na ganin ta, ta zauna ta ce, harkin kaita? Ta ce, eh na kaita mami, na matsu ne na ji dalilin da yasa kike nema na. Mami ta ce, mu je ki gani. Aika ne anti ta kawo a baki, tana sauri shi yasa bata ƙariso wajen ki ba. Ɓata rai Maryam ta yi kafin ta ce, na san dama ba za ki neme ni haka kawai dan kanki ba. Uwar me zan miki to? Ki zo ki karɓa idan za ki zo. Zumburo baki ta yi bayan ta bi ta tana tunanin halin mami. Wani ƙaton roba ne mai murfi wadda aka cika shi da haɗi, wadda aka haɗa shi da cikui, ɗan bashashshana da kuma gallo. Tsintsiyar maza, geron mata, ganyen tagarana, farin gari, garin runhu da citta da dai sauran abubuwan haɗinsa. Duk abubuwa ne da suke ƙara wa mace lafiya da ni'ima. Idan kina shan wannan haɗi to kin yi bankwana da shiga ƙunci a gidan miji. Ko yawon banza kike yi, yawon banza mijinki yake kai zai daina. Haɗa shi ake yi kamar tunkuza ana sha da kuma madara. Abubuwa dai da yawa ta kawo mata, idan na tsaya lissafa muku za mu jima. Haka zalika da haɗin turaren humra da na wuta, abun ba a magana. Daɗi kamar zai kashe Maryam ta ce, mami me yasa ke ma ba za ki riƙa min irin wannan ba? Wani kallo ta mata kafin ta ce, yanzu na lura baki da kunya. Murmushi ta yi ta ce, gashi nan aikin sa an min kishiya. Mami ta kama baki ta ce, su mazan yanzu ai ko me kake sai sun ƙara aure idan suka tashi. A'a mami, ni ban yarda ba. Ta yi magana tana tattara kayan ɗin. Wuni Fatima ta yi a gidansu Anwar, Hajiya kuwa rabin maganar ta akan ta aikata abin da ta sa ta ne. Jikin Fatima duk yayi sanyi, kasuwar ma fasa zuwa ta yi. Dab da magariba ya zo ɗaukan su, lokacin da suka biya ɗauko Maryam ba su same ta ba, tana gidan Ummu. Murmushi kawai Bilal ya yi ya ɗau hanyar gidan.
Tunda suka koma, Fatima ta rasa me ke mata daɗi. Ita bata ga wani mummunan hali ga Maryam ba balle ta sa mata wannan ɗanyen aikin da aka sata. A yadda ta fahimci Hajiya Jamila, za ta iya yin komai idan bata aikata wannan aiki ba. Saƙa da warwara take yi har gari ya waye. Bayan sun kammala komai, sun sallami Anwar ya tafi aiki, suka zauna a falo kamar yadda suka saba. Fatima ta ce, "Anti, ina so mu yi wata magana da ke don Allah." Juyowa ta yi ta kalle ta ta ce, "Menene maganar?" Fatima ta rasa ta inda za ta fara. Ta daure ta ce, "Na ji Hajiya tana miki gorin haihuwa, kuma na ga kamar maganar bata ɓata miki rai ba." Maryam ta nisa ta ce, "Maganar ta taɓa ni sosai, sharewa ne, ban ga amfanin sa damuwa a kaina ba. Duka duka auren mu shekara 2 ne kawai sai a fara mita. Ni na manta da wani maganar haihuwa, kuma ba zan sa hakan a raina ba sai Allah ya bani. Duk faɗin gidanmu ne kaɗai aka haifa, har lokacin kuwa da aka fidda rai da tsammani sannan Allah ya kawo. Tunda Allah bai kawo nawa ba, ina miki fatan Allah ya baki ki a fara abin da ya kamata a kanki." Jikin Fatima ya yi sanyi, ta ce, "Me zai hana mu je asibiti ko?" Hannu Maryam ta ɗaga mata kafin ta ce, "Ni ban amince ba, ban yadda ba likita ya duba ni, ya duba mace ko namiji, wai a ce masu suna da laruran hana haihuwa. A'a, nan take kana zuwa likitoci suna duba ka sai su ce ba za ka haihu ba, sai kuma ka zo ka haihu. Kwantar da hankalinki, akwai lokaci. Idan har Allah ya kai ban haihu ba, to shi kenan sai na haƙura ko kuma na damu, amma yanzu da sauran lokaci." Fatima ta zuba mata ido na tsawon lokaci. "Anti, mahaifiyar Anwar kuwa tana son ki kuwa?" Maryam kaman ba za ta yi magana ba saboda bata fiye son magana ba in dai za su zauna da Fatima, ta rinka tsare ta da tambayoyi kenan. "Tana so na, amma dai ban san ko ta canza ra'ayi ba ganin ɗanta yayi aure." "To ni gaskiya anti zan faɗa miki ba ta son ki, kuma bari ki gani." Ta miƙe ta yi ɗaki. Maryam ta sake baki ta bi ta da kallo, ta dawo idonta yana wajen maganin da Hajiya Jamila ta bata, ta ɗauko ta miƙa mata. Cikin rashin fahimta ta ce, "Me zan yi da maganin hana ɗaukan ciki kuma?" Sai da Fatima ta gyara zama ta ce, "Wallahi cewa ta in saka miki a ɗakin ki inda mijinki zai gani ya ɗau mataki a kanki. Ni kuma ba zan iya ba saboda baki ɗauke ni a matsayin kishiya ba, kullum ƙanwa kike ɗauka ta." Maryam ta zaro ido waje gami da dafe ƙirji, lokaci guda ta fashe da kuka ta ce, "Na shiga uku. Ina zan sa kaina? Waye Hajiya? Waye Hajiya ko?" Fatima ta matsa kusa da ita ta ce, "Baki shiga uku ba anti. Kuka fa ba naki ba ne, mu san yadda za mu yi mu kashe wannan wutar. Idan ta gane ban yi aikin ba, ni ma zan samu matsala. Yanzu menene abin yi?" Maryam ta yi shu ta bar kukanta, ta jawo Fatima ta rungume ta ta ce, "Ban ɗauka ana samun kishiya kamar ki ba. Ban san da me zan saka miki ba nema, amma abin da za mu yi ɗaya ne. Zan sa wannan maganin da kaina a ɗakina inda Anwar zai gani." Da sauri Fatima ta katse ta da cewar, "Anti, ban gane za ki sa da kanki ba. Idan ya zo da tsautsayi ya sake ki, me kike tunani? Ni ba haka nake buƙata ba fa anti, ba haka za a yi ba." Anwar tun shigowarsa yana laɓe yana sauraron su, jikin shi har ɓari yake, zufa ya gama yi masa wanka. "Hajiya, me yasa zaki yi haka?" Abin da yake ta nanatawa kenan. Shahada ya ya shigo, a zabure suka miƙe suna kallon shi. Hannu ya miƙa wa Maryam alaman ta bashi abin da ke hannunta. Hannunta na ɓari ta miƙa mishi, bai ce komai ba ya wuce ta gefen su ya wuce. Da sauri Fatima ta matso haɗi da zare ido ta ce, "Kar da ya ji abin da nake faɗa miki. Na bano zai je ya faɗa wa Hajiya." Maryam ta ne ta yi murmushi ta ce, "Ni na riga da na ji daɗin hakan, kuma wannan abin da kika yi ne hakan ya sa kika ƙara kima da daraja a idona. A farko na ɗauke ki za ki ruguza min rayuwata da mijina, amma a yanzu sai ya zama na ke ce kike gyara min shimfiɗar mijina." Ta kamo hannun Fatima ta ci gaba da cewa, "Hakika na yarda da ke, kin zama ‘yar uwata Fatima. Na gode da yanzu Allah ya haɗa ni da ke, da an haɗa ni da mijina." Ta fashe da kuka. Fatima ta ce, "Anti, ki bar kuka don Allah, ki je yana jiran ki." Maryam ta share ta harare ta da wasa ta ce, "Yau ba za ki je ki masa sannu ba ne?" "A'a anti, ni wallahi tsoro nake ji, ba zan iya fuskantar shi yanzu ba." Maryam ɗakinta ta koma, ta daɗe a tsaye tana tunani kafin ta fara aikin da Ummu ta sata yau ko kuma ta bari. Da sauri ta janye tunaninta ta faɗa toilet. Ta daɗe tana cuɗe jikinta da haɗin sabulun da anti ta bata, ƙanwar mami, wadda ta haɗo mata. Tana fitowa ta goge jikinta ta zauna gaban miro. Barin humra ta yi a wajen ɗin kamar babu gobe. Simple makeup ta yi, ta sa riga da suke da wadda ya tafi da shape ɗinta cikin ɗinkunan da Ummu ta yi mata.
Ɗauri ta ɗauna ta tsantsara, ta yi kyau sosai, ta ƙarewa kanta kallo a madubi, ta yi murmushi ta ce, "Yanzu na zamo mace. Allah na gode maka da ka kawo Fatima rayuwata, ta canza ni, da yanzu ban iya komai ba." Anwar tun da ya shiga ɗakinsa ya kasa taɓuka komai sai tarin ɓacin rai da yake ciki wadda ke ƙara riskar shi. Shi bai ga daɗewar da Maryam ta yi da za a saka ta a gaba ba. Ko ma dai menene, yana son matarsa ko da ba ta haihuwa kwata-kwata. A salube ya miƙe ya je ya yi wanka, yana ta mamaki yau ba su biyo shi ba. Yana ɗaure da tawul yana goge kanshi da wani ƙarami. Ƙamshin turaren Maryam haɗi da humran da take haɗawa ya daki hancinsa. Sai da ya limshe ido ya buɗe ya juya, tunaninsa Fatima ce, ya san ita ce take saka rikitattun ƙamshi a jikinta haka. Tsayuwa ya yi ta ganin Maryam ne, ta yi masifar yi masa kyau ba kaɗan ba, take ya manta da ɓacin ran da yake ciki. Murmushi ta ƙaƙalo gare shi ta ƙariso. Ta ɗan langwabar da kai ta turo baki ta ce, "Shine ka shigo kana ta ɓata rai ko?" Rungumo ta ya zuba mata ido yana murmushi, a kunne ya raɗa mata, "Kin yi kyau Maryam." Kiss ta masa a kumatu ta fara karkaɗe masa ruwan kanshi da hannunta. Kallonta yake ta yi, ta masa wani irin ƙwarjini, shi kaɗai ya san yadda yake jin ta har cikin jikin shi. Tana kwalliya amma ya rasa me yasa yau ta ruɗa shi. Duk wankanki idan baki san irin kayan da zaki saka a jikin zaki saka mijinki ya ji wani yanayi ba, aikin banza ne. Ki yi shigar da idan ya ganki jikinsa zai amshe shi sai ya amsa. Ta hure masa ido ta ce, "Kallon kuma na menene?" Murmushi ya yi kawai ya sa hannun shi a ƙugunta ya jawo ta jikinsa ya manna ta da ƙirjinsa yana wani limshe ido. Kamar jira take kawai ta kai bakin shi saitin nashi ta fara lasa da harshenta. Duk Ummu ce ta koya mata wannan dabara. Cike da zaƙuwa ya saka harshensa cikin bakinta ya fara juyawa yana tsotsa. Numfashin Maryam ya fara fita sama-sama, bata taɓa sanin haka abin yake da daɗi ba. Ai kuwa a wasanni romansin nan sun kai minti 30. Jin ya fara zare mata riga ne yasa ta ja da baya tana mai da numfashi. Ya dube ta da fitinannun idanuwan shi ya kasa magana. Ido ta kaɗa mishi ta ce, "Ka shirya mu je ka ci abinci." Fita ta zo yayi saurin jawo ta, ta faɗo jikinsa ya ce, "Ki haƙuri Maryam, ko kina haihuwa ko baki haihuwa ina son ki a haka. Kada wata ran shaiɗan ya ruguza ki ki yi tunanin na yi aure saboda haihuwa. Ko kaɗan ban taɓa sawa a raina ba. Duk da na ji abin da Hajiya ta aikata." Hararen shi ta ce, "Kenan laɓe laɓe kake mana ko?" Yayi dariya ya ce, "Laɓen ya yi amfani tunda na rage muku aiki." Dariya ta ce, "Fatima ta min abin da ba zan taɓa mantawa da ita ba. Yau kaɗai na ji ina son na san wace ce ita. Da gaske sadakar aka baka?" To rayuwa kenan. Shimfiɗar mijina kashi na uku. Sai da ya murmushi haɗi da yin jim kafin ya ce, "Ba wanda ya bani sadakar Fatima, ni na ganta na ce ina so na aure ta." Ɓata rai ta za ta miƙe ya zaunar da ita ya ce, "Ki haƙuri." Kukan kisa ta fara masa ƙasa-ƙasa a dole wai ta koyi kisar kuka. Ya kwantar da ita jikinsa ya ce, "Ba na son kukanki. A farko na auri Fatima ne haka kawai, ba wai don so ba wallahi ko wani abu, sha'awa ne. Ni dai tsintar kaina na yi da son aurenta. Tun ranar da na mata kallon farko na yi ta addu'a Allah ya sa auren ya zamo alkhairi a gare ki, saboda kwanciyar hankalinki akan auren nan zai fi min komai. Bayan an yi auren ne na lura ba ta da matsala, har cikin ranta babu batun kishi. Na yi ta ɓoye miki yadda nake jin daɗin zama da ita ne saboda ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Duk wani ɓacin rai da na saka ki a ciki rashin sani ne. Iyayen Fatima talakawa ne, ban yi tsammanin zan same ta da tarbiyya ba saboda yanayin shigarta. Daga baya ne na fahimci al'adar garinsu ne haka. Na daɗe ina jarraba ta ta kowane fanni, manufa ta daina gano cewar akwai cutarwa a gare ta a kanki a matsayinta na kishiyarki ko yaya, amma ban same ta da matsala ba. A yau ne na daɗa tabbatarwa da haka. Fatima abokiyar zaman ki ce. Abu ɗaya da zan roƙe ki a kai shine kada ki bari wani ya zuga ki ki cutar da ita. Na roƙe ki." Duk hannuwan shi ta kama ta manna masa kiss haɗi da dariya ta ce, "Na ji abin da nake son ji, ba sai ka roƙe ni ba, ina tare da Fatima 100%." Kwana biyu da faruwar hakan kuwa Hajiya Jamila sai zuba ido take ta ji labarin Maryam da Anwar sun rabu, amma shiru. Yau dai ta yanke hukuncin za ta je gidan ta ji ko Fatima ba ta yi abin da ta sa ta ba. Har ta gama shiri za ta fita ta ji shigowar Anwar, komawa ta yi ta zauna kamar babu damuwa ko ba wani waje za ta je ba. Da ladabi ya gaishe ta kamar kullum, da fara'a ta amsa tana murmushin yaƙe wadda babu gaira babu dalili. Hannunsa ya sa daga aljihunsa ya ciro magani ya miƙa mata. Farin ciki fal a ranta, amma sai ta ɓoye ta ce, "Menene wannan?"
Lafiya ta ƙalau, ka haɗa ni da magani. Ya sunkuyar da kai da dariya. Duk yadda ya so ya ɓoye dariyansa sai da ya yi. Yanda ta haɗa rai ne abin ya bashi dariya. Katse shi ta da cewa, ta ya za ka sani a gaba kana dariya kamar mahaukaciya? Dariyan ya sake kafin ya ce, Hajiya, abun ne daban dariya. Ashe Maryam maganin da take sha kenan ta kasa haifa miki jika. Ta mau ta sake murtuƙe fuska ta ce, wato wannan shine abin dariya a gare ka? A da dariyar shi ɗin ma ya niyan ya ce, idan na tuno da irin ɗaukan da na yi mata ne abin sai ya bani dariya. Ta cuce mu Hajiya. Daɗi ne ya so kashe Hajiya Jamila ta ce, ban gane me kake cewa ba, kana nufin ba ta son haihuwa da mu ne? Saki nawa ka mata? Cikin ƙaraji ta ƙarisa maganar, sai da ƙirjin shi ta wani irin bugawa jin ta kira sunan saki. Wani yawo ya haɗiye ya ce, saki kuma Hajiya? Ai idan na sake ta na mata gata, irin ukubar da na tanadar mata ya ishe ta izaya. Ta ce, yanzu na ji magana, ta yaya aka yi ka ga maganin nan? Hajiya, ba sai na miki bayani ba, kin san an ce rana dubu ta ɓarawo ce, rana ɗaya ta mai kaya. Wannan haka yake, Allah dai ya taimaka ya maka albarka, ita ma ɗayar idan ta kai shekara babu haihuwa a ƙaro wata. Ya murmushi ya miƙe ya ce, to bara na wuce. A lokacin da ya koma bai faɗa musu yadda suka yi da Hajiya ba, ce musu kawai ya nuna wa Hajiya ya ga maganin, sannan ya daɗa baiwa Maryam haƙuri. Ta ce, haba Huzbi, menene na ban haƙuri? Fatima ta ce, Allah ya kawo miki haihuwa da gaggawa anti. Dukansu suka amsa da amin. Abubuwa da dama dai suka ci gaba da faruwa, zaman mutunci da amana tsakanin Maryam da Fatima. Idan ba ma ka san su ba, baka isa ka ce kishiyoyi ba ne. Idan ƴan uwan Fatima suka zo duk wajen Maryam suke tarewa, ta ja su a jiki tamkar ƴan uwanta ne. Albarka kullum Maryam tana sha a wajen Anwar, takan ce Fatima ce abin sawa albarka tunda ita ta shigo gidan da kyakkyawar niyya, shi kuma yakan ce duk kyawun niyyanta idan baki karɓe ta ba, ba za a yi zaman lafiyan ba. Fatima takan je ta wuni wa Hajiya Jamila, ga ta nan dai kam tana ganin gata da so da komai tun lokacin da ta yi aikin da ta sata. Maryam kan ta gyara shimfiɗar ta sosai, har ma ta fi Fatima ƙwarewa saboda dama ta fi ta kyau nesa ba kusa ba. Yau da ya kama ranar Lahadi, tun da safe Maryam ta tashi da wani irin mura mai zafi har sai da ya fara sa mata zazzaɓi. Ga tari da ya sauko mata lokaci guda kuwa ba kaɗan ba. Rayuwa kenan fa. Hakika wannan labari ya zo da wani irin salo na daban, sai dai in ce gaskiya labarin ne karan kaina ya burge ni saboda rubutun ya zo da wani irin salo na daban, sharhi kala-kala a kai, kamar yadda Zara Bello take cewa labarin yayi ba kaɗan ba. Haka zalika kuma duk littafin da za a yi bayani idan dai har aka zo akan haɗin mata biyu ne, to sai ka ga labarin ya zo da samun rigima da matsala, wani kuma har ya haɗa da bin bokaye da 'yan tsubbu. To amma sai kuma wannan labarin ya bambanta. Amina Ali Musa kuma saƙonta cewa dai gaskiya labarin ya yi, domin kuwa labarin ya zo da wani irin yanayi kamar yadda marubuciyar ta zo ita ma ta sauya akalar zamantakewan kishiyoyin da sabon salo. Allah dai ya sa masu kishiya su yi koyi da Maryam da Fatima. Hakika wannan labarin akwai fasaha a cikinsa ba kaɗan ba. Ni karan kaina na ji daɗinsa sosai. Allah ya sa dai mu yi aiki da saƙon da ke ciki. Gashi kishi ne, babu boka babu malam. Duba da yanayin yadda labarin ya tafi, labari ne daɗin zaman da aka ji ba kaɗan ba, babu boka babu malam, ba ɓatan hanya a cikin labarin, zallan fasaha da basira da dabara ne. Hakika labarin ya tafi. Ai idan har za a riƙa samun kyakkyawan fahimta a zamantakewa na ma'aurata na tsakanin kishiyoyi haka, to komai zai zo da sauƙi. Rashin kyakkyawan fahimta shi yake ruguza zama. Haka zalika fasaha da dabara da kuma haƙuri, idan har za mu sa waɗannan a gaba, gaskiya da amana, fasaha da dabara da haƙuri, kai hankali nesa, to za a samu komai a cikin aure. Allah dai ya sa mu dace. Da yake Anwar a ɗakin Fatima yake a yau bai sani ba, a daddafe dai ita ma Maryam ta samu ta yi sallah saboda jirin da ke kwasanta akan sallayar bacci ya kwashe ta. Sau biyu Fatima na zuwa ta tarar da ita tana bacci kawai ta ƙyale ta. Yau dai ita kaɗai ta yi aiki. Da misalin ƙarfe 10 Anwar ya fito cikin shirinsa da alama akwai inda zai je. Ɗakin Maryam ya nufa da tunanin wani irin bacci take ne har yanzu, har lokacin bata tashi ba. Kwanciyar kaɗai da ya gani ya fahimci ba kwanciyar daɗi ta yi ba. Fahimta da ya yi da matsala ne ya ɗago ta.
Jin wani irin hoton zafin da ya bugi fuskan shi ne kawai hijabin ya saurin warwarewa. Yana ƙoƙarin cirewa ta buɗe idonta da suka yi ja, ta limshe su, hawaye ya biyo baya saboda wani irin azaban da take ji a kanta. Kanta na wani irin sarawa kamar zai faɗo. A ruɗe fara tambayar ta me ya same ta. Da sauri ya miƙe ya ɗebo ruwa a kofi, ya zauna ya miƙe ƙafafuwansa, ya jawo ta ya ɗora ta a kai. Kayan jikin nan nata ya fara cirewa, matsa mata jikinta ya da ruwan, sai da ya ji jikin ya ɗan yi sanyi ya rungumo ta. Me ke damun ki Maryam? Gaya min dan Allah, ki yi magana. Duka duka shi ma nan zan huta. Dan haka mu je zuwa littafi na gaba, wadda shi ma tare suke don jin yadda za ta kaya.